A nan birnin Lagos, tun da sanyin safiya ne dai masu zanga-zanga suka fara taruwa a birnin na Lagos, wato Ikeja, domin fara tattaki zuwa wajen taron jama'a na Gani Fawehinmi da ke Ojota domin gudanar da jawabai da kuma bayyana ƙorafe-ƙorafensu ga gwamnati. Ga da abin da wasu mazauna Lagos ɗin ke cewa game da wannan zanga-zanga na yau.
They have a reason to state their opinion or to cry out.
Please talk to the government. They are suffering. We want to cook ilá alásèpọ̀ now. We have to go and be borrowing money, one five, 2,000 naira.
Mu da irin survey everywhere is calm, ba mu da matsala. Kowa da kowa na ta harkokin, sai dai yanayin zirga-zirgar jama'a ne dan yi karanci kaɗan. Amma dai wallahi ba wata damuwa, ba wani zanga-zanga. Muna fatan dai Ubangiji Allah sa abin ya zama da sauƙi, domin zanga-zanga abin da muka gani a 'yan ba alkhairi ba ne ba.
Dubban masu zanga-zanga da suka samu rake 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na jihar Lagos, Mr. Adegoke Mustapha, ya ce komai yana tafiya kamar da aka tsara ba tare da hargitsi ba.
Very, very fantastic. Friendly. You can see police and protesters changing the banter. There is perfect. They have conducted themselves in a civilized manner, and our men are also doing their job.
Sai dai sabanin yadda aka san birnin na Lagos wajen hada-hada na ababen hawa da kuma jama'a, a yau birnin na Lagos ya kasance tsaye, inda jama'a da dama ma ba su fito zuwa wuraren aiki ko kasuwanni ba. Aka su ma bankuna sun kasance a rufe, a inda akasarin titunan Lagos din jama'a suka kaurace. Ko da yake an shirya zanga-zangar ne na kwanaki 10, daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata na wannan wata na Agusta, masu sharhi da kare haƙƙin bil'adama na cewa dole ne 'yan Najeriya su tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, idan aka yi la'akari da tsabagen wahala da 'yan Najeriya ke fuskanta sakamakon matakan da gwamnati ɗauka na ƙara farashin albarkatun man fetur ko janye tallafi da kuma karya darajar naira, kamar da Kwamar Musa Jika yake cewa.
Mu yanda muke kallon wannan zanga-zanga da ake na lumana na kwatan yancin kai, doka ce ta kasa ta ba kowane ɗan ƙasa izini ya fito ya nemi yancin kansa akan abin da yake gani an yi masa ba daidai ba. To kuma in ka tsaya ka lura da yanda farashin kayayyakin abinci, dama duk abin da za ka yi, duk shugabancin da za ka yi, to kar ka taɓa abin da ya shafi abin da al'umma suke ci. So kaga a nan ne babban matsala za ta iya bijirowa. So saboda haka wannan mu muna gani wannan yanci da suka fito nema na abin da ya shafi yunwan da suke ji, ga tsadan kayayyaki, ga tsadan kayan masarufi, mu muna gani sun yi akan daidai kuma akan ka'ida. Sai dai kawai abin da za mu jan hankali a gare su shine kada su taɓa kayayyakin mutane, kada kuma su ce kuma za su la'anta wani ko saboda tunanin yana da wani rufin asiri nashi wanda Allah ya mashi.
Zanga-zangar 'yan SARS da ya gudana a Lagos da wasu biranen Najeriya a shekarun baya dai ya haifar da rikici da hasarar rayuka da har yanzu gwamnati ke musantawa. Yanzu dai fatan 'yan Najeriya shine kammala wannan zanga-zanga cikin kwanciyar hankali ba tare da hasarar rayuka ba.
To masu sauraro, ga ra'ayoyin 'yan Najeriya wanda suke zaune a ƙasashen Turai. Amma da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode.
A yi haƙuri, tun da har gwamnati ta fito ta ce tana so a yi sulhu, a zauna a yi sulhun nan, a ba gwamnati lokaci.
Bai kamata gwamnati ta zira ido talakawa na kashe junansu ba, talakawa na sace ma junansu dukiyoyi da sauransu ba, ana ma juna ta'addanci.
Ni Maryam ina goyon bayan zanga-zanga, amma ta lumana.
Kawai idan zanga-zanga ita ce mafita, kawai a yi. Kar talaka ya haƙura da zanga-zanga a Najeriya har sai an bashi right ɗin shi.
A lot of people are suffering, a lot of people are dying.
To ra'ayoyi mabambanta daga 'yan Najeriya da ke zaune a sassan Turai zuwa Gabas ta Tsakiya kenan a game da gagarumar zanga-zangar kan matsin rayuwa da aka soma a tarayyar ta Najeriya, a ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki da kuma yawan al'umma nahiyar Afirka. A Faransa, inda ake da ɗimbin 'yan Najeriya, wasunsu dai sun nemi a bi sahu a gudanar da zanga-zangar don jan hankalin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Sai dai masarautar Sarkin Hausawan bata amince da buƙatar hakan ba, saboda wasu dalilai da bata kai ga bayyana Muryar Amurka ba. Shi kuwa shugaban 'yan kabilar Igbo kuma jigo a ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna Jamus, Chief Ojodu Ambrose Uche Alphonsus, na ganin halin kuncin da ƙasar ke ciki Abu ne da bai kamata a kau da kai ba.
A lot of people are suffering, a lot of people are dying.
Ya ce jama'a na mutuwa, an shiga cikin halin matsi, kuma dole ne a haɗa hannu da gwamnati da talakawa a nemo mafita, ba kamar yadda aka saba kau da kai daga matsalolin ƙasar ba.
We want to change things.
'Yan Najeriya dai da ke bibiyan al'amuran da ke gudana a ƙasar da dama sun yarda cewa matsin rayuwar da jama'a ke fama wani abin tashin hankali ne da aka jima ba a ga irinsa ba.
Sunana Maryam, ɗaliba da ke karantar likitanci a nan ƙasar Cyprus. Mutanen Najeriya suna cikin mawuyacin hali duba da yanayin rashin tsaro, yunwa, tsadar rayuwa, faɗuwar darajar naira da tashin kuɗin man fetur.
Sai dai kuma akwai buƙatar a kai zuciya nesa, in ji ɗalibi Nura Ilyasu Gagarawa da rikicin yaƙin Sudan ya tilasta masa koma karatu a ƙasar Cyprus.
Saboda wani lokaci ita musiba a kwance take, ba a san menene kafin ta taso ake iya control ɗinta, amma idan ta riga ta taso to babu wani wanda yake da iko da ita. Ko kwana-kwanan nan ga irin Sudan nan, Sudan sun tsinci kansu a irin wannan yanayin. Mu muna Sudan lokacin, to Sudan yanzu ta riga ta lalace, yanayin su na baya suke so su koma ba, amma abun ba zai yi ba. Ko da an riga an dakata da faɗa da mai da ake yi a Sudan, nan da shekara 20 ma Sudan ba za ta koma yadda take ba. To ba ma fatan Najeriya ta zama irin wannan. Allah ya dawo da ƙasar mu martabarta.
Da haka ne kuma Dr. Abdulrahman Sani Yakubu, shugaban sashen Hausa na haramin Makka a ƙasar Saudiya, ya ƙara yin kira yana mai cewa 'yan ƙasa su yayyafa zuciya ruwan sanyi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka haɗu da shugabanni masu son kai, masu fifita kansu akan talakawa, kada kai musu bore, kada kai fito na fito da su, haƙƙinka da ke wurinsu to ka roƙi Allah tabaraka ta'ala ya ƙwatar maka. Ba zanga-zanga za ka yi ba. Da idan ka bi zanga-zanga da aka yi ma a kwanaki-kwanakin nan, tun da ƙasashen Larabawa da zanga-zanga da suka yi, duka sauran abubuwan za ka ga mafiya suna haifar da wato yaƙin basasa ne, wanda ba ma fatan haka.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, amma da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode, mun gode.